Sihiri ya suna cewa ai gaskiya ne, mutum ya mai da kai na sallah da abin da ke. Malam ya ce alkahanatu wal irafa, bokanci da riba. Malam ya ce wa kuma di'a'u ilmil ghaib, wa kuma su dukan su biyu ga bokanci da riba, iddi'a'u ilmil ghaib, shi ma ikirarin sanin gaibi. Bokanci da riba ikirarin sanin gaibi. Ya ce wa ma'arifatin umuril ghaiba, da kuma ikirarin sanin al'amuran da suka faku, al'amuran da suke ɓoye. Ana ma magana game da abin da abokanci, ikirari ne na sanin gaibi da kuma ikirarin sanin abin da yake ɓoye. Kal ikhbari bima sayaqa'u fil ard, kamar bayar da labari ga abin da zai auku a doron ƙasa. Abu bai faru ba, a ce to shekara ta kaza kaza zai faru, sati kaza kaza zai faru, jibi kaza zai faru, wani nan zuwa kaza kaza zai faru. Malai ce kamar wannan yana baka misali da ya magana cewa ma'arifatin umurul ghaiba, da ikirarin sanin abubuwan da suke bi ɓoye. Kamar me zai ce maka abin nan kan ikhbari bima sayaqa'u fil ard, kamar ba da labarin abin da zai auku. A ce amma bai wani ai ka koma fati kaza, fati kaza su za su arzaka nan, fati kaza su za su kashe wurin ƙasa. Ok, ta yanzu ka faɗa da kowa na ga na ban sake alaƙar musulunci. An ƙara. To kamar wannan wa ma sayahsul, da kuma abin da zai auku, da cewa abin nan sai ya kawo da sai ya hasul duk kusan abu guda ne, illa da in sun haɗu malamai na raba su. Abinda sai ya kawo, abin da zai auku wanda bai da kyawu, wanda ba a so, ba a jin daɗi ne, sai a ce kaza zai faru. Abin nan sai ya hasulu, shi ko abin da zai faru wanda ana so, ana jin daɗi a shi ne bambanci tsakanin su. Mun gane ko? Shi bambanci tsakanin su. Inda ya ce kal ikhbari bima ya kawo fil ard, kamar ba da labari game da abin da zai auku a doron ƙasa wanda ba a so kenan, ba a jin daɗin shi. Wa ma sai ya hasulu, da abin da zai faru wanda ana so, ana jin daɗi, ana murnar shi in ya faru, shi ne bambanci tsakanin su. Malam ya ce wa aina makanu shay'in mafqud, da kuma ba da labarin inda abin da ya bace yake. Duk yana cikin ba da labarin al'amuran da abu ya bace, an sace, an ɗauke, ba wanda ya sani, sai a faɗa shi a kayan ai ɗanka yana wuri kaza, yana hannu kaza, yanzu yana wuri kaza, da ce amma ta kaza aka ɗauka ai wasu wani tana wuri kaza, ta ƙasa kaza take, ko jiha kaza, ko unguwa kaza, ko tana nan cikin gida kaza, kuma a ɗakin kaza. To irin wannan al'amari ne na bokanci da riba. Malam ya ce wa zalika an tariq istikdam shayatin, wannan duka yana aukuwa ne ga su ga abin nan ta abin nan hanyar aikatar da ko hidimtar da shedanun aljannu, sanya shedanun aljannu aiki. Allazina yastariquna as-sam'a min as-sama, wa'inda suke satar ji daga sama, daga nan ne ake fara. Kaga nan dai ana nuna ma har yau magana ba ce mutum ya san al-ghaibul mutlaq, babu shi. Don shi tun farko ya ce maka wa kuma di'a'u ilmil ghaib, bokanci da riba shine ikirarin sanin abin da abu. Kaga da an ce ai wane ya yi ikirari, kaga shaci faɗi ne, ba wai abin da tabbas ba ne. To sai mala ce maka duk dai abubuwan ko kaga ana faɗa abin na faruwa ta hanyar hidimtar da shekarun aljannu ne. Ta ina? Ta yadda suke sato ji daga sama, wanda muka yi magana wancan sati. In suka gaya masu bokaye da ‘yan diba, su ko sai su gaya masu zuwa wurinsu. Suna gaya wa bokaye da ‘yan diba ne saboda bokaye da ‘yan diba suna bauta ma waɗannan shekarun aljannu, kuma akwai ta'addanci da shekarun aljannan suke sa su suna yi. To sannan su ma suke musu hidima. Allah ya tsare. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, in ba ku labari waɗanda shaiɗanun aljannu suke sauka gare su. Tanazzalu ala kulli affakin athim, suna sauka ne akan duk wani affakin mai yawan ƙarya, athim kuma mai sabon Allah. Yaquluna abin nan yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Yulquna sam'a, suna jefa bokayen da yan diba abin da suka jiyo daga maganar mala'iku.
Wa aktharuhum kadhibun, mafi yawan su kuma inda ake jefa maganganu makaryata da su shedanu aljanu da su boka da yan diban makaryata ne. Mun ji wancan sati manzo Allah ya faɗa suna haɗa abin da aka gaya musu da ƙarya ɗari ba nawa, ɗari ba ɗaya. Su bokaye da yan diba sai a haɗa da gaskiya guda. Gashi nan ma za mu ci. Allah madaukakin sarki ya tsare. To kaga anan gashi Allah madaukakin sarki ya faɗa nuna maka cewa oh lalle wajen bokaye ne shedanu ke soka da yan diba. Yaushe su ma Allah ya kira su makareta, kamar da aka ji kwamishin wani ai ƙarya an nan maboka. Haka Allah ya tabbatar bokaye da yan diba makareta. Malam ya ce wa zalika anna shaytana yastariqul kalimata min kalamin mala'ika. Wa zalik, wannan ko satar tana faruwa ce ko kuma yadda abin ke faruwa, anna shaytana, lalle shi shaytanin aljani, yastariqul kalimata min kalamin mala'ika, yana sato magana daga maganganun mala'iku, fayulqiha fi udhunil kahin, sai ya fasin nata, sai ya jefa ta a kunnen boka, sai ya gaya ma bokan shi wanda suke da alaka. Wa yakdhibul kahin ma hadhihi kalima, ma hadhihi kalimati mi'ata kadhiba, sai boka yayi ƙarya 100 tare da wannan kalma guda. Fa yusaddiquhu an-nasu bi sababi tilka kalma, sai mutane wawaye, kafiran, masu mu'amala da mushrikai da jahilai da ba su gane ba, sai su rinka gaskata shi boka din bi sababi tilka kalma, ta dalilin wannan kalma gaskiya guda, allati sumi'at min as-sama, wanda aka ji daga sama. Kadiba, amma ba a lura da ƙarya, ba a lura da ƙarya da riba ɗaya, sai dai a lura da gaskiya guda. Yaushe boka ya faɗi bata faru ba, yaushe ɗan diba ya faɗi abin bai zama haka ba. In yayi gaskiya guda to ai yayi ƙarya, in yayi gaskiya uku yayi ƙarya ɗari. To bisa ba a lura da ƙarya ɗari uku, a lura da gaskiya uku. Ya babu magana inda aka samu ƙarya ɗari da gaskiya guda, ba kawai wani makarici ba wanda ke fita. Amma inda aka samu wani gaskiya ɗari ba, amma yau an kama da ƙarya guda, ba matsala, wannan mai gaskiya don ba masu ne bane, wannan mai gaskiya shi ke nan, wanda kawai cikin masu gaskiya ake sai shi. Kamar da aka samu gaskiya guda, ƙarya ɗari ko ƙarya ɗari ba da shi ke nan, wanda makarici ne. To amma mutane ba su. Allah ya tsare. Malam ya ce wallahu azza wa jalla huwa al-munfarid bi ilmi al-ghaib. Allah bai girma da buwaya shi ne wanda ya kaɗaita da sanin gaibi sakakki wanda baya da gaibi. Allah shi ne kaɗaita da wannan. Faman idda'a musharakatahu fi shay'in min zalika bi kahanatin aw ghayriha. Duk wanda ya ikirarin tarayya da Allah fi shay'in min zalika, a cikin wani abu na ilimin gaibi ko sanin abin da an koye, bi kahana ta hanyar bokanci, aw ghayriha ko wani bokanci, aw saddaqa man yadda'i zalika, ko wanda ya gaskata wanda ke ikirarin sanin gaibi, faqad ja'ala lillahi sharikan fi ma huwa min khasa'isi. To hakika ya sanya ma Allah kishiya a cikin abin da Allah yake fata shi. Wanda duk ke bokanci da mai diba da mai ikirarin ma ya san abin da aka koye, da wanda ke jin eh akwai wani wanda wallahi shi yana duba da abin da za a yi kuma komai ya faɗa haka ne ya san gaibi. To waɗannan gaba ɗayansu sun samu Allah kishi a cikin abubuwan da Allah yake bauta su. Kaga kuma sanya ma Allah kishi ya kafirce. Allah ya tsare. Malam yace wal kahanatu la takhlu min ash-shirk. Bokanci baya wofinta, bai rabuwa da shirka. Boka da gaske bokanci yake yi mushriki kuma shirka yake, sai dai in ko wannan ne bai kai bokanci. Mutum ya mai da kai da dace samu gawo, to sai a rinka mutu wannan yana sa. Amma inda gaske boka ne, to bokanci bai rabuwa da shirka. Don haka ba a raba boka da shirka, ba a raba mai zuwa boka da shirka, ba a raba wanda yake da boka da shirka, ba a raba su. Allah ya tsare. Mala yace li annaha taqarrubun ila shayatin bima yuhibbu. Yace domin shi bokancin nan taqarrubun ila shayatin, wato kusanta ce ake zuwa ga shaytanu, bima yuhibbuna, ko kace kusanta shaytanu ne ake yi da irin abin da suke so.
Wani shaidanu? Shaidanu aljanna. Fa hiya shirkun fi rububiyyah min haythu di'a'u musharakati llahi fi ilmi. To ita ko wannan shirka, shirka ce, fa hiya shirkun fi rububiyya, shirka ce ta gefen ayyukan Allah. Min haythu di'a'u musharakati llahi fi ilmi, abin nan ta ɓangaren ikirarin tarayya da Allah fi ilmihi, a cikin ilimin shi. Domin gaibi Allah ne ke da ilimin shi, sirri ne na Allah. To wanda duk ya ikirarin wannan, to ya musharaka da Allah cikin me? Cikin aikin Allah, aikin da Allah yake iya yi shi. Don haka wa shirkun fil uluhiyya, sannan kuma kaga bokanci shi ma shirka ne ta ɓangaren me? Uluhiyya, ta ɓangaren bauta. Neman kusanci haka ma ga su shedanu ga abin da suke so, shi ma haka na shirka ne da Allah. Don abin da duk shedanu suke so a yi musu, boka ya su musu da ƴan riba da ƴan sihiri, abu ne wanda suka san Allah da manzo ne da musulunci sun hana shi, suke sa a yi. Kafirci da ta'addanci su suke sa a yi. Sai mutum ya rabu da Allah, sannan su aza mutum hanyar ta'addanci, sannan sai su riƙa mutum. To bayan kuma shirka ce ta gehen aikin Allah, to kuma shirka ne da Allah fi uluhiyyat, abin nan fi uluhiyya, wato ta ɓangaren bautata ma Allah. Min haisu taqarrubu ila ghairi llahi bi shay'in min al-ibada, ta wajen neman kusanci zuwa ga wani Allah bi shay'in min al-ibada, da wani abu daga cikin nau'ukan bauta. Haka ake su shedanu cikin abin da suke sa a yi sai an bauta musu. Ga wani daga cikinsu ya ce to za a bashi sallah guda cikin shedanu, shi suke azaba bokaye sharadi ko ƴan diba ko ƴan sihiri. Sai ka ji wani shedana ya ce to shi abin da yake so cikin sallolin yini da dare guda biyar a bashi guda. Shi ɗaya ke azaba boka sharadi, in dai an bashi sallah guda to shi ke. Shi ko ga abin da za a karanta, shi bokan zai karanta duk sanda yake so a halarto zai halarto, kuma duk abin da yake so a yi mai zai yi mai. To kaga ba wai ka ba aljani sallah guda ba, ko haka ne ka zauna salloli huɗu ɗaya kake yi a yini ba ka ta biya, da kai da wanda bai sallah ba ka kai. Haka ɗaya mutum ya zauna shi sallah su ba bai, amma dai a zuwa da la'asar tunda ana ganin jama'a yana yi, magariba da isha'i ma yana yi, ina su bahin bai, haka ɗai shi da bai sallah ba. To balle wanda shi shedani yarjejeniya aka yi, yabba shedani sallah. A biɗe shi sama da ƙasa, sallar subahin ya ba shaidani ita ba a gani ne masallaci ko cikin gida ne bai. Ko kuma shaidani ya ce shi wankan janaba ba su. To wai ce a wankan janaba ba Allah ya sa wankan janaba ba. To kaga an wata da shi ma wata da mutum. Allah ya ce ai shi kuwa ce ka ai, sai kuka ya bi shi. Ce babu abin da yake so illa kawai ko kai ko wankan janaba. Mai riba ya daina, shi yasa kake ganin da kai kusa da masu wannan aiki boka wayo bibi bai shakuwa, kai da kallon boka ka san wannan akwai najasa ta gare shi. Kaga da kaɗi da kayan da ake bokanci da tsahi da su, kai ka san harka ce ta ƙazanta da datti. Wani ya ce ma ba abin da ake so kawai ya samu ɗin Ƙur'ani dozin guda ya jera ɗaki, da gari ya waye ya baya dozin guda sama gare su ya kai ya shi shi ɗaya ake so. Don haka da ya tashi son ya halarto ga abin da zai rinka karanta, sai a bashi abin da bai da ma'ana na zagin Allah da addini da kafirci, ya rinka sai shaidani ya halarto. Irin wannan hanya ta suka kira ɗariƙatu sufla. Ɗan sihirin da ke irin wannan ko ciki babba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Allah sauka. To irin wannan. Mala ya ce wa Annabi Huraira radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man ataka kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce an samu hadisi daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kare yarda da shi. Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah su tabbata a gare shi. Kala, annabi ya ce man ataka kahinan fasaddaqahu bima yaqulu, duk wanda ya je wurin boka sai ya gazgata boka ga abin da yake faɗa. Annabi ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakika ya kafirce ma abin da aka saukar ga manzon Allah. Ka gani hadisi ne ga tace na abin nan ruwaya Abu Dawud, in ji manzon Allah.
To wanda bai gaskata ba, abu biyu ne. Shi zuwa ya ce akwai boka, sai ya je saboda ya ga boka kuma ya tambaya, ya ce a faɗa mai wayya abin yake. An faɗa mai amma bai yadda ba. Sallar kwana 40 ita ba kwana 40, wata guda da kwana 10. Duk sallar da ka yi lalata ko guda ba, kuma dole sai ka yi. In ka ƙi, an samu matsala. Wa'annan kwana 40 da mutum bai sallah ya mutu wannan lokaci, an gare ya tafi cikin kafirci. Kuma in mutum ya yi, ya yi, amma lada kwara guda ba. Allah bai karɓa, bai ba su. Kashi uku suka duk in magana wajen karatun kitabun tauhid. Zuwa wajen boka uku ne, kaga da biyu. Na uku, wanda yake shi yana da ilimi, malami ne ko ɗalibin ilimi, ya ji akwai wani boka ko ɗan sihiri ko ɗan diba, kuma yana kure, yana da ilimi na tauhidi da aqida, duk su kulle na bokaye da sauransu yana sani, har littafin da boka bai ma sani ba na banna yana sai da abin da ya ma boka sani abin da ake yi, illa bai shi ya je wurin boka ne don ya koyi shi, ya je wurin ɗan sihiri ne don ya kunya ta shiga mutane, ya je wurin ɗan diba ne don ya bincika ya ji wai da gaske wani bokanci yake, da ya je kuma ya tattauna ya ji, sai sa shi rana. In ya fito da ya tuna inda boka ne zai su rana. To shi wannan lada ake bashi. Wanda shi ya je ne don ya kure boka, ya nuna mutane boka ne kuma ƙarya yake yi, sihiri yake yi, ba wani waliyantaka, ba wata karama. To shi irin wannan lada ake bashi. Kaga dole ga zuwa da kake samun lada, ga zuwa da ba a karɓar sallah ta kwana 40, ga zuwa da ake kafirta. Na huɗu, zuwan da yake ja'iz. Wani ba boka ne, a ce a'a, wani kan bai bokanci, a ce to zuwa. Shi zuwa ɗaya don ya gani wai da gaskiya da bokanci yake. Ya je ɗaya ya ga gida ɗaya ya ga ɗaki, ya ce wa lalle kuwa ya canza. Wanga ja'iz, halatta ne. Shi ya je ne ga dama idanu ne ya zamo shaidu ya yanke mu'amala da su, wane ya canza ko wacce ta canza. To haka suka guda huɗu zuwa wani lokaci su. Allah mu ɗauki sarki ya tsare. Kaga yanzu lamari ya lalace. Mutum ɗan kasuwa ne sai ya aje boka. Da dama mafi yawa wanda ba su san addini ba su san addini. In mutum siyasa yake wanda yake jahili, ya jahilci addini shi, ya jahilci Ubangiji, mafi yawa ba duka ba. A kowane ɓangare akwai bayan Allah na ƙwarai. Sai an aje boka, sai an aje ɗan diba, sai an aje mai sihiri. Wanda ba kai ka gaba da ƙungiyar asiri yake ba. Kai bana kujera da aka matsala ya aka yi ta to ma maka ake nema cewa ba matsala. In aka ba da za a samu ci. Wani abu boka ma in zai ga yawo wanda ya zo neman biyan buƙata sai ya ce abin nan a bashi. Ya ce a bashi ba. Sai mutum ya nuna ma boka shi ya fi maboka rashin imani. Shi a'a, shi a'a. Bashiwa ne. Abin nan bai da daɗi yanzu kan kakat. Ce a faɗi, ce a'a. A faɗi mana, ce kaza, ce ba kuma wannan kake ta tambaya. To wani shi da kai ne iya hita bokan sai ya suke kai ta tunani anya. Saboda yanzu shi wani ya wuce shi. Allah akwai su da dama. Akwai su da dama. Allah maɗaukakin sarki ya tsare kuma Allah ya sauka. Duk dai ba wani abu ne, kuɗin duniya ne a tara. Duk wanda ke kuɗin ya tara sai ya yi kuɗi an ji shi. To duk abin da ka ji an ce wata ya fara ka kai mamaki. Duk wanda kuɗi son yake ya tara, to kai taɓa ya tara. Duk abin da aka ce ma yana ne ba a mamaki. Haka ne kamar mai mu'amala da kayan barasa, duk wanda ka shaye-shaye kowane ne, to duk abin da aka ce ma ya yi, ka kai mamaki. Don an ce ma ya yi sata, ya yi rabin yata, ko ya yi rabin kishin uwa ta, ko ya yi kaza, ka kai mamaki ya yi ba an ko din. Babu abin da bai iya yi ba mai shaye-shaye. To haka yake ga duk wanda ke faɗan sai ya tara, to komai yana. Allah maɗaukakin sarki ya tsare kuma ya sauka.